Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuke gani, yanzu muna a wannan ma'aikata ta filaye da gidaje, inda muka anshi bakoncin shugabannin wannan unguwa ta Hayin Bugaje da ke Gusau. Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Bashar Abdullahi.
Gashi mun ganka wannan ma'aikata ta filaye da gidaje da ke nan JB Yakubu Secretariat. Menene makasudin zuwan ku a wannan wuri?
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina bayani ne akan abin da ya kama akan wannan wuri. Ma'aikata mai adalci. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ya ba mu iko muka zo wannan wuri. Kuma abin da muke nema a muna mun samu, kuma Allah ya saka da alheri. Na biyu, ƙorafin mu shine wanda muka zo akan shi. Kawai yadda ka tambaye ni. Kamar irin adda aka muna alƙawarin za a muna hanya. Mun goyi baya don a muna hanya, mun ji daɗi kuma mun yi farin ciki. Dan an gyara muna, dan kuma an gyara mu al'umma. To amma abin da ya kawo mu shine tsokaci ne mun ka zo da shi wanda bai wuce a ce a baka dama ka yi abu ba, shine hujja. Da a lokacin da sun ka shigo ma'aikata matsayin za su mana aiki, suka bamu cewa jama'a eh, mun haɗa muku don Allah zuwa lokaci kaza za mu yi aiki akan wannan wuri, to za mu ji daɗi mu goyi bayan 100%. Ko da muka waye sahiya ranar Monday, ranar Litinin kenan, muka su waye sahiya ba mu ma nan, wasu ba sa nan, wasu sun je aiki, wasu sun je kasuwanci, wasu sun je gona, abu na talaka. Muka isko aka kira wayoyin mutane cewa ku zo ga motoci nan suna aiki. Mamaki ya kama mutane. Hasali ma zan takaita ma dan jarida, akwai waɗanda wallahi mata ne, an kawo lehen wata, an kawo sadakin wata, wallahi an yayi. Ka ja kayanka, dan iska ya ja, wanda bai da ma menene ake ce ma alaka, bai halaka da abin da ake ce ma wannan wurin. Ka ja arzikinka ya jaye ma ka bashi kai. An taƙaice ma dai, tsakani da Allah wallahi an yi rashi. Sannan kuma ana mana jihuwa cewa ba masu aiki, wallahi mai kowa son ayi aiki. Hasali ma abun da muke cewa muna amfani da dama ta wannan mai girma gwamna, ma'ana idan ya ce i'e ce haka ne, to don haka muke wannan bugun gaba cewa da an yi magana da yawun shi za a ba mu wani abu daga cikin abin da aka ce mahili mu rage zahi da raɗaɗi a baya. Mun shirya da haka, akan haka muke aka zo aka samu wannan filowa haka ta faru.
To amma mun tattauna tare da ɗaya daga shugabannin wannan unguwa, inda ya ce da wata 7 aka samu kowa kuɗin shi a ga account.
Tabbas.
Kuma ya bi gida gida kusan kwana 3 yana cewa an ba da sanarwar cewa kowa ya kwashe kayan shi. Kana ganin wannan kun bi doka da ko kasa kwashe kayan ku tun da wuri haka da sauransu, da shan ko an shi kuɗaɗen ku da sauransu?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Doka ta farin wannan ita ce ta biyu. An taɓa gaya mana haka, muka samu dama oda da kwamishina mai hankuri bisa alƙawarin da gwamnati ta mana. Din da yawon gwamnati ya magana. Mun ka ji maganar na kuma ba a yi ba. Wannan na biyu sakandare muka zo aka ce mana nan da ranar Friday, ran Juma'a kenan. Daga Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, kowa ya kwashi kayan shi. Wasu ba su gari, wasu ba su sani ba. Sai mun ka tunanin cewa akwai yiwuwar kowace magana ce irin ta ce, saboda mu jiya gwamnati ba, ba mu jiya ga sanarwa ba a ma'aikata ba, ba mu jiya ga rediyo ba, amma ga baki an ka zo ana faɗa ma wasu, wasu kuma ba faɗa musu ba. Bisa saboda Allah, ita gaskiya guda ɗaya ce. Ka fahimce ni ɗan jarida? Saboda haka akan haka muka yi wannan dogaro, su hana waye muna ran Monday mun ka isko wannan abu, an yi hasara tsakani ga Allah. Wallahi akwai matar da na rantsi da Allah ni na gani, wallahi tana kuka. Akwai matar da wallahi ta gani na gani, wallahi tana gani tana kuka. An kawo sadaki an ɗauki, lehe an ɗauki da 200,000. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. In ma ainihin mu yi hituna ba za mu yi hituna ba. Muna bin oda da umarni bisa jagoranci da ake mana adalci.
To yanzu da ƙarshe gashi kun zo kun gana da kwamishina tare da hukumomin Zure, Zagis da sauransu.
Kai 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 kai, Allah saka maka kwamishina alheri. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya tarbe mu hannu biyu. Duk in ma can zagaye zagaye ne aka yi, yanzu an zo. Hausawa na ce sun ce ko gabas akwai ɗaki. Ka fahimce ni? To alhamdulillah. To abin da nake so ka gane shine a taƙaice wallahi duk abin da aka yi an mana. Duk abin da ake yi a rayuwa ta wanke ma bawa ya shiga takaici, a yaye mai damuwar shi, an yaye muna. Na farko dai abin da fara tuwa kwamishina, abin da fara tuwa bakin kwamishina ya ce don Allah dan annabin Allah mu yi hankuri.
Zaman mu na talaka.
Matsayin shi wallahi billahi bai san an yi ba, ba da sani ne an kai ba. Bi ma'ana abin da suka fahimce ni, ko in ce mutane su fahimta, ko in ce duniya ta gani ta jiya.
Wannan bawan Allah, Allah shige mai gaba kan lamarin shi. Mun matsayin muna talakawa muka zo muka ƙara su muka zo wurin shi. Yau ko ba komai talaka yana son mai arziki ya ce wani na baka ruwa ka sha.
Wannan magana.
Shi arzikin mai arziki. Amma da arzikin haka zo karin mu na ƙasa gare ka, baka san menene abin da Allah mai ba. To ni wallahi ya gama mun komai, alhamdulillah. Matsayin ina wakili, an tura da wakilci, an ce mu taimaka magana da shi. Wallahi magana ta farko kenan sai da ba mu haƙuri. Ya tarbe mu, alhamdulillah. Allah saka mu da alheri. Kuma Allah riƙe mai gidan shi. Ya muna alƙawali, ya muna alƙawali bisa shi ka san komi sai Allah ya yi za. Za mu faɗa ne amma cika ta Allah ce. Amma shi ita rayuwa a kowane lokaci tunanin ka tafarki mai kyau. To alhamdulillah, kuma za mu mai kyakkyawan zato. Manzo Allah ya ce sadaka ce. To mun gode ma Allah. Wannan bawan Allah muna da ƙwarin gwiwa, full confidence, insha Allah abun da ya muna alƙawari zai ba mu, da izinin Allah sai ya ba mu.
Menene zai rasa?
Kana ji ko? Sannan na biyu, kana ji na ko?
Wallahi ita an gaba.
A taƙaice dangance abin da za mu cewa magana wadda an ka mana chairman party, commissioner, mayana, babanmu ne, mahaihinmu ne, wakilinmu ne, matsayin shi ne talakawan muna wanda shi, ma'ana muna ƙarƙashin shi. Shi ma ya muna jawabin godiya, ga shi ga kwamishina ya ansa, kuma kwamishina ya ji daɗin ganin shi, sannan kuma shi ma ya ji daɗi, ya ce Allah saka ma kwamishina alheri. Abin da kai ne ma talakawa na Allah nuna man kayi na gani, da mu da kai Allah kawo yawancin rai. Mun ce amen, mun toha, alhamdulillahi. Kuma muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala. Wa'annan shugabanni da Allah ya ba mu wannan lokacin, Allah ya taya su, Allah ya taya su riƙo. Kana ji na ko? Sannan muna godiya ga wata yarinya ƙaunar mu a unguwar mu, ana ce mata Hadiza Sadauki Sayyada. Ubangiji Allah shige mata gaba kan lamarinta. Na ɗaya kenan. Na biyu, dukkanin bukatocinta Allah ya biya mata. Na uku, mahaifinta da zan ba mu namu, Allah ka ji kansu, Allah gafarta musu. Kuma abin da muke so mu gane, in muka samu ire-iren ta wannan yarinyar, alhamdulillah, ba abin da za mu cewa illa iyaka ita rayuwa a kowane lokaci in kana son ka samu ɗaukaka, to abin da zaka amfani da shi, ka kora ji, ka kora gani. To alhaƙiƙanin gaskiya yaran nan tana kai hankali, ma'ana yarinya ce karama amma ta yi fayatin ma'ana alheri ga mutane. To ko ba komi mu haka ma dai mun gode ma Allah. Allah iyaka akan tare da su da wannan mutane da suka tare da su, Allah shige mata gaba, ita ma ya kasance Allah da ƙara daga taskarta. Ka fahimce ni ko? Sai mu wa mu talakawa, ka gane ko? Mu talakawa abin da muke ƙara ja hankali, abin take yi ta riƙe gar ta kasance ana mata yabo, tana ganin i bari ta ƙara wani faɗi, ta yi don Allah, Allah zai tambaye ta. In ta riƙe don Allah, wallahi dole mai jiwa ta ko wata mai tsogumi, wallahi sai daga ta wuce. Duk abin da ka yi don Allah, ka bari don Allah. Gara kai tunanin cewa yanzu zai ba wani abu. Alhamdulillah, haza salamu, alhamdulillah.